Baka baka.
Ba jira, ba jira, ba jira.
Akwai matsala.
Me ya faru?
Auren ƙanwata ne tashi. Ka san kuma su ma dangin mijinta first class ne. Saboda haka dole sai mun gwangwaje yarinyar nan da kayan ƙasashen waje.
A to sai me? Ai sai mu tafi Turkey, Italy, China mu siyo dukkanin kayayyakin da take buƙata.
Kana da matsala. Ina kuɗin da za a je, sannan kuma ina lokacin da za a je duk waɗannan ƙasashen da ka lissafo?
Ni zan ɗauki ɗawainiyar tafiyar. Kuma da kake maganar lokaci, awa ɗaya fa ya ishe mu mu je mu siyo waɗannan kayayyakin.
Anya baka sha wani abu kuwa? A awa ɗaya za ka je duk waɗannan ƙasashen da ka lissafa?
Ai idan ka je Hyper Furnitures daidai yake da ka je waɗannan ƙasashe. Sun ɗauko komai da komai sun kawo shi nan ƙasa Najeriya.
Allah ko?
Gani ya kori ji.
Ai shikenan.
Lalai marhaba da zuwa Hyper Furnitures don siyan kaya.
Marhaba da zuwa Hyper Furnitures don siyan kaya.
Lalai marhaba da
Wannan wajen yayi gaskiya. Ai da abin da nake buƙata akwai shi a nan.
Komai sun haɗa, ga electronics can kala daban-daban, sai wanda kika zaɓa.
Gaskiya kayan sun burge ni sosai.
Gaskiya ne Adamu, ku ka san kan kayan ƙasashen waje.
A'a, Hyper Furnitures su ne suka san sirrin ƙasashen waje. To jama'a, na san dai kun gani kuma kun ji. A Hyper Furnitures babu abin da babu. Na san kun san inda suke, wanda bai sani ba ma yanzu zai sani.
Faɗi ƙara, in dai a ɓangaren furnitures ne, Haifa Furnitures su ne kan gaba. Akwai mu da kayayyakin furnitures na ƙasashen Italiya, Turkey, kai har da na ƙasar China. Ga kuma kayayyakin kicin na alfarma da matsakaita. Shiga ɓangaren electronics ɗinmu domin ka darje. Haifa Furnitures, ofishinmu na nan akan titin Gwarza Road a Kanon Dabo, ko kuma reshen mu da ke kan titin BUK Old Side.